Sahabban Annabi yardaddun Allah, sahabban Annabi masu daraja. Darajoji 50 na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na ɗaya, su suka fara kaɗaita Allah bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, su suka fara sallah a cikin wannan al'ummar baki ɗaya. Na uku, su ne suka fara yin azumi bayan Allah ya umarni a yi azumi. Na huɗu, su ne suka fara fidda zakka bayan Allah ta'ala ya yi umarni a fidda zakka. Na biyar, su ne suka fara hajji da umara bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yi hajji da umara, su suka fara bin wannan doka. Na shida, su suka fara hijira domin Allah a cikin wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su aka fara kashewa saboda Allah, wanda suka fara yin shahada sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Na takwas, da dukiyarsu aka sa harshashin gina addinin musulunci. Na tara, su aka fara yi wa azaba saboda Allah. Na goma, su ne abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na kusa da shi. Na 11, sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ido da ido. Na 12, sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kunnensu, sun ji muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai daraja ta shiga kunnensu. Idansu ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai daraja. Don haka idansu ya fi kowane ido daraja saboda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kunnensu ya fi kowane kunne daraja saboda ya ga wato ainihin ya ji muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hannunsu ya yi daraja saboda ya gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zamaninsu ya yi daraja saboda sun yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Iliminsu ya yi daraja saboda sun koyi shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah, wato su ne mamun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko a duniya. Sun yi yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaƙuƙuwan da ya guda 26 ko da bakwai. Wasu daga cikinsu sun ci abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Annabi ne malaminsu, limaminsu, jagoransu. Duk inda aka kira masu imani Alƙur'ani, to su ne farko. Duk inda aka yabi hali mai kyau, to su aka fara yabawa. Allah ta'ala yana son muhsinina, to sahabban manzon Allah su ne farkon da suka fara zama muhsinina. Allah yana son masu tuba, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne farkon masu tuba. Allah yana son masu tsarki, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne farkon masu tsarki. Allah yana son masu tuba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne farkon masu tuba. Allah yana son masu dogaro da shi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne farkon wanda suka fara dogaro ga Allah subhanahu wataala a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shawara da su. Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu afuwa. Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema musu gafara. Masu yaƙi sahu sahu da Allah ya ce yana so, to sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne farko. Su suka fara fafatawa, da su aka fafata a yaƙin Badar, haka ce babu ɗan wuta a cikin su. Mutum 70 daga cikin su suka yi shahada a Uhud wajen kare addinin musulunci, wajen kare addinin musulunci. Farisawa, maguzawa sun sha kashi a hannunsu, sun durmuza hancin Rumawa masu sakandami a ƙasa. Su ne suka buɗe Iraki duka musuluncin da ake. Su suka karɓo Siriya daga hannun Rumawa, suka kuma ƙwato Baitul Maqdis. Su ne suka rushe gunkin Lata da Uzza. Su ne suka kawo musulunci Afirka tun kafin ya je ko ina a duniya bayan wato hijirar da suka yi zuwa Habasha. Su ne suka haddace Alkur'ani mai girma a karan farko, suka rubuta shi, kuma ta hannunsu aka karɓa Alkur'ani mai girma. Su ne wato suka zama cikin mudu ɗaya nasu a wajen sadaka ya fi mutum ya bayar da dutsen Uhudu. A cikinsu aka samu mutum ɗaya wanda ƙafarsa ta fi dutsen Uhudu nauyi, shine Abdullahi ɗan Mas'udu. Su ne waliyan Allah ta'ala, wanda iya bai su cewa babu tsoro a gare su kuma ba sa baƙin ciki, wanda suka yi imani kuma suna jin tsoron Allah. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi, radiyallahu anhu wa radu anhu. Allah ya sanya nutsuwa a zukatansu. Allah ta'ala ya shaidi imaninsu. Su ne suka ruwaito mana ruwayar manzon Allah da rayuwarsa ga baki ɗaya, maganganunsu, ayyukansa, maganganunsa da ayyukansa da tabbatarwarsa. Su ne suka yaɗa addinin musulunci a duniya har ya iso nan, ya zo ya tarar da mu inda muke.
Da haka duk ibadar da aka yi suna da lada. Su ne Allah ta'ala ya raɗa musu suna kala-kala cikin Alƙur'ani, muhajiruna da ansar. Su ne Allah ta'ala ya shaide su da gaskiya, ula'ika humul mu'minuna haqqan. Su ne ba a yi ba ko ba za a yi irinsu ba bayan annabawa da manzanni. Duk wanda ya zage su, to tsinuwar Allah ta tabbata a kansa da ta mala'iku da ta mutane. Sahabbai ba ma'asumai ba ne, ana samun kuskure a cikinsu, amma aikinsu na lada da suka yi na imani da Allah da jihadi da neman ilimi da yaɗa da'awar musulunci ya share waɗancan 'yan kurakuran nasu da ba a rasawa daga mutum. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at. Allah ya ƙara sahabban annabi yarda, Allah kuma ya sa mu bi tafarki irin nasu, mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban annabi yardaddun Allah, sahabban annabi masu daraja. Darajoji 50 na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na ɗaya, su suka fara kaɗaita Allah bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, su suka fara sallah a cikin wannan al'ummar baki ɗaya. Na uku, su ne suka fara yin azumi bayan Allah ya umarni a yi azumi. Na huɗu, su ne suka fara fidda zakka bayan Allah ta'ala ya yi umarni a fidda zakka. Na biyar, su ne suka fara hajji da umara bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yi hajji da umara, su suka fara bin wannan doka. Na shida, su suka fara hijira domin Allah a cikin wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su aka fara kashewa saboda Allah, wanda suka fara yin shahada sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Na takwas, da dukiyarsu aka sa harshashin gina addinin musulunci. Na tara, su aka fara yi wa azaba saboda Allah. Na 10, su ne abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na kusa da shi. Na 11, sun ga annabi sallallahu alaihi wasallama ido da ido. Na 12, sun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kunnensu, sun ji muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai daraja ta shiga kunnensu. Idansu ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai daraja. Don haka idansu ya fi kowane ido daraja saboda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kunnensu ya fi kowane kunne daraja saboda ya ga wato ainihin ya ji muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hannunsu ya yi daraja saboda ya gaisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zamaninsu ya yi daraja saboda sun yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallama. Iliminsu ya yi daraja saboda sun koyi shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallah, wato su ne.